Dan Kala Kato. Dan Kala Kato.
Kala Kato.
Tambaya ta nawa muka daure? Mun daure ta 13 ko? Yau za mu daure ta 14. To da ta 14 da 15 tare za mu daure su. Don tambayoyin sun yi kama kuma an sa da ya bayar. Kuma yau ne za ku gane aƙidar Kala Kato daga bakin shi. Yau za ku gane mecece me ya addinin Kala Kato da suka ɓoye. Mun bugi cikin sani domin shi da kansa ya yi aman aƙidar ku ji ta daga bakin shi.
Na.
Kuma wallahi na yi sa'a da nan shi na buga ne sai ga shi ya yi amanta. Yau za ku ga ɗan Kala Kato ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da azumi, ƙarya yake muku, ba ruwan shi da aikin hajji, ba ruwan shi da zakka, ƙarya yake muku. Yau da ku kawai yake yi dan ba zan sani. Na ce ɗan Kala Kato, tambaya ta 14. Ni ba wai tambayoyin da ke masa nake saurara da zo gaba da ansa ba. A tambayar da ya ce haka na tambaya ya ansa ta, ita nake magana kanta. Ba na sa muku inda zai yi tambayar durgukel a yadda ya faɗe ta da bakinsa ya kuma ansa ta da bakinsa a bisa saboda tsabar a masa adalci. Sai sa ya ce na gaba da tambayoyin kuma sai gaba zai yi ba. Da tambayar da ɗauko aka ji ta saba da wacce ya karanta, kafin a ɗauko kasa ɗin an sai a gagar gane waye mai gaskiya ne ko shi ko?
Ƙwarai.
Sai na ce babu ruwa na tambayar da kace haka na tambayar ka ga ansa da ka ba da ta ishe ni wannan. Na ce Alƙur'ani mai girma ce inna safa wal marwata.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Yawwa.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Na ce wannan ita ce tambaya ta nawa? Ta 14. Na ce miki tambaya ta 15, Allah ya thumma liqadu tafasahu.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Na ce wannan ita ce tambaya ta 15. Bari fassara muku tambayar. Tambaya ta 14, Allah ce inna safa wal marwata, lalle Safa da Marwa. Qur'ani bai faɗi ma menene Safa ba menene Marwa, amma duwatsu ne guda biyu ƙanana suna gefen ɗakin Ka'aba ta gaba, ɗaya hannun dama ɗaya hannun hagu, su ake cewa Safa Wal Marwa.
wal Marwa.
Allah ce min sha'airillah, suna daga alamomin addinin Ubangiji. Sai Allah ce faman hajjal baita, duk wanda ya kudici zuwa ɗakin Allah da niyyar yin aikin hajji ko da niyyar yin umra, da niyyar aikin hajji a wai tamara ko da niyyar yin umra, fala junaha alaihi, to babu laifi a gare shi an yi dawafa bihima, ya kai komo tsakanin su. Sai na ce to dan Kala Kato tambaya ta a cikin wannan aya, Qur'ani ya ce fala junaha alaihi, babu laifi a kan shi. Duk abin da aka ce babu laifi kai kenan idan ba kai ba babu laifi. In kai ya za ka wani ma ture maka laifi ne idan kai, kenan idan ba kai ba babu laifi. An gane wannan?
Ƙwarai.
Sai na ce to mu kuma abin da muka sani, Safa da Marwa rukuni ne cikin rukuni na aikin hajji.
Na.
Kuma sai aka ce ba laifi kai. An gane tambayar?
Na.
Me yasa aka ce babu laifi in kai alhali abu ne da dole ma sai kai? Na ce sannan ka zo za ka yi Safa da Marwan nan, ɗan Kala Kato, sau nawa kake yi a gaya mana? Mu dai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya gaba ɗaya idan muka je sau nawa ake yi? Sau bakwai ake yi. Yan Najeriya kawai, yan Ghana kawai, yan Saudiya kawai, Duk duniya gaba ɗaya sau nawa ake?
Ko ina duk
Sau bakwai ake. To kai gwada mana inda kaga sau nawa za a yi a Qur'ani. In sau ɗaya ne ma gwada mana sai mu rinka yi. In sau biyu ne, in sau bakwai kake yadda muke yi, gwada mana a Qur'ani inda aka ce sai sau bakwai. Da mu ga a yi sau bakwai ne a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka ga sau bakwai ake, ba Qur'ani ne muka gani. In sau takwas ake yi, in sau 30 ma ake yi, gaya mana, amma ka nuna mana aya. An gane tambayar?
Na'am.
Tambaya ta 15, Qur'ani ya ce wal yatawafu bil baitil atiq. Mai dawafi a ɗakin Ka'aba ko? To dawafin nan tambaya ta ɗan Kala Kato, sau nawa ake yin dawafi? Ka kawo aya da ta gaya mana. Mu dai al'ummar Annabi na duniya gaba ɗaya muka je aikin hajji sau nawa muke yi? Sau bakwai. In ka ga ɗan Kala Kato ya yi kwanaki sau bakwai, munafiki ne, ƙarya yake. Duk duniya gaba ɗaya sau bakwai ake. Da sabanin mazhabobinmu ko? A da sabanin aƙidunmu.
Na'am.
Da sabanin sufancinmu ko?
Na'am.
Har yan Shi'a, duk duniya gaba ɗaya sau nawa ake yi?
Sau bakwai.
To ɗan Kala Kato, nuna mai inda ake ce a yi ɗawafi sau bakwai a Ƙur'ani. Aya da ta ce an je ɗawafi a yi sau bakwai. In ba sau bakwai kake yi ba ma ban da matsala. Ba matsala ta bace. In ka ga dama kai sau ɗaya, in ka ga dama kai sau uku, in ka ga dama kai sau tara. Amma dai nuna mun aya a Ƙur'ani da ta ce ga sau kaza ake yi. Wannan shi tambaya ta 15, ta 14, ta 15. Da Allah akwai wani complication a wannan tambaya? To bai ku ji an san ɗan Kala Kato shi da bakin shi, daga wannan magana ba addini suke ba. Sai ce a ai ba kowace ibada ce Qur'ani ya faɗi sau nawa ake yi ba. Hadisan ma ba kowace ibada suka faɗi sau nawa ake yi ba. Akwai ibada da kai yadda ka ga dama ne, to wannan tana cikin su. Da aka akwai sauran Kala Kato ko iskanci kawai sauran Kala Kato kakan. Wannan shi ne ansa tambaya ta 14 da 15. Sai ce ai ga ma aya. Allah ya ce idan ka hawo abun hawa ka yi addu'a, litastawu ala zuhurihi.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Yawa. Yace ga Qur'ani ya ce ga ka abun hawa ka ce subhanallazi sakara da haza. To sau nawa za ka faɗa? Ai ko hadisan ma ba su faɗi sau nawa ake faɗa ba. Ita tambaya da kace dawafi sau nawa ake yi, Allah ya ce allazina idza asabahum musibatu.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Idan musiba ta same ka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sau nawa ake faɗa? Wani hadisi ne ya ce sau kaza za a faɗa? Shi wanda abin kamar haka ne, kamar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. In ka ga dama dawafi ke sau ɗaya, in ka ga dama ka yi sau biyu, in ka ga dama ka yi uku, in ka ga dama ka yi bakwai naka da ka saba, in ka ga dama ka yi 30, in ka ga dama ka yi sau 150, gwargwadon ƙarfin da kake ji a ranar. Da Allah wannan musulmi ne? Tsautsai ne ya hau kansa wannan ta fito. Da aka yi masa tambayar sallah, da yake farko farkon tambayar ne yana cikin hankalinsa, sai ya iya ce muku sallah ma yadda ka ga dama za ka yi. Sai ƙarya ya ce to bari a duba sau nawa Allah ya ba da umarni a yi sallah, to adadin da ya ba da umarnin nan to shi ne adadin raka'o'i 17. Sai muka samu ko ba 17 ba ne, adadin da Allah ya ba da umarni a yi sallah ya kai 20 a Qur'ani, amma sai kawo guda nawa? 17. Ya murmushi shi ne ya kamar guda 17 ne, ya ce to 17 na ake.
Muka ce mun yadda, mun ga Allah ya ce a je aikin haji wurare har sau uku a Qur'ani mai girma. Kenan ko shi aikin haji inda raka 17 za a yi rana, saboda umarni ya zo 17, aikin haji kuma umarni ya zo sau uku. Shi kuma a rana ɗaya sau nawa za a yi aikin haji? Ko mu ƙara buɗawa, shekara sau nawa za a yi? Zakka Allah ya ambace ta sau 10 wani abu a Qur'ani, idan kuma a kowace rana sau nawa za a dinga? Tun a lokacin yana kakatsantsan da bakin shi ne ya gaya muku cewa Qur'ani bai faɗa ba, duk yadda kaga dama kai, kuma da ya kala gato ke yi. Akwai wanda raka'a ɗaya suke ko ba su kabbar harama don babu ita a Qur'ani. In sun gama babu sallama don babu inda sallama daga sallah ta zuwa Qur'ani. Ba sa tahiyya, ai ba ta zuwa Qur'ani ba. Ba sa daga hannu za su kabbar harama saboda bai zuwa Qur'ani ba. Ba su karanta Fatiha, babu inda Qur'ani ya ce a karanta Fatiha in za a yi sallah.
Akwai wanda ma kawai alwala yake, kawai ya kalli gabas sai ya shiru, sai kawai ce ya gama sallah.
To ai wannan malamin da shi dan ya riga wala mutane ko da iska ne shi babu da matsala.
Wallahi kuwa.
Dama shi bai wahala da kowa ba.
Sai kawai ya zauna.
Kun gane, idan ya ba sallah irin wannan ansar da yake ya san yawancin masu sauraron sa ko ba su taɓa zuwa aikin hajji, ba su taɓa yin zakka ba, suna sallah a ranar masu bin shi za su gane kafiri ne su watsar da shi. Sai ya ƙi ce kowa ya je yadda ya rena musu hankali. Amma yanzu tafiya ta tafiya kansa ya riga ya ɗau ɗumi, mun haɗa masa caji, ƙwaƙwalwa ta daina aiki. Da aka zo aikin hajji sai ga yanzu ya bi da ita ƙarara. Ya ce ka je ɗawa ga dama kai ɗaya, in ga dama kai 50, daidai yake da alladina idza asaba, ba daidai yake da close wise ko anti close wise. Sannan daga ina za ka dinga farawa idan ka zo wurin sai ka ƙirga ka ce ɗaya? Har mai dan kala gato ba ka sallah, ba ka duk da zama kake. Gashi asirinsa ya tono akan aikin hajji. Bari mu zo kan zakka ma, sai asirinsa ya tono. Sai kun ji da bakin shi ya ce babu wata zakka da ake yi shekara shekara. In ka samu kuɗin sanda ka samu, ka dan cire wani abu ka samu wani, ka gama da zakka, ba zakka. Sannan za mu zo muku cewa idan mutum zai musulunta a masallaci, kan ku ba shi kalmar shahada. Wanda ya rushe kalmar shahada ta musulunta, ya rushe sallah, ya rushe zakka, ya rushe haji, ya rushe menene ya saura masa a duniya? Addini musulunci bai saura. Kuma ya ce annabi ba shi zai zo fassara mutane Qur'ani ba, shi zai fassara kai ne, shi ne Rasulullahi ba annabi ba. Ka faɗa min wani kafirci ne Tony Blair da Trump da Bush da Chini Dick
Da Netanyahu.
Da Netanyahu, wani kafirci ne suke da wannan kafirci? Dan ba zaka dan labarin tambaye ku ba zai sallame shi ba kamin na dakata. Wasu ko kan da shi ba ba ne ta. Dala alladhina idza asabarhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, musiba ta same ka, rukuni ne cikin rukunin musulunci, farilla ne cikin farillan musulunci. In na hau kan mota yi addu'a, in karanta ita wannan addu'a da ya karanta ma, ayoyi suna da yawa. Wajibi ne a kaina, rukuni cikin rukunin musulunci. Abinda ba wajibi ba, rukuni cikin rukunin musulunci ba, menene buƙatar sai an gaya maka nawa za ka yi? A babin da ba ƙarin falala suka zo. Amma sallah rukuni daga cikin rukunin musulunci ko ba rukuni ba ne? Dole sai an gaya maka raka'a nawa za ka yi kuma ya za ka yi ta. Idan ba gani a Qur'ani ba, dama wanda aka turo ya maka bayanin Qur'ani shine Annabi Muhammad, sai ka koma sunnarsa sai karantar da kai. Dawafi rukuni ne cikin rukunin aikin hajji, aikin hajji rukuni ne cikin rukunin musulunci. Ba dama ka yi da ka, in na ga dama in yi 7 ko 50 ko 30 ko in yi ɗaya. Dole na yi yadda shari'a ta ce. Shari'a ce za ta ƙayyade mu, kuma shari'a ta ƙayyade. In ba gani a Qur'ani ba, jika sunna ta Annabi Muhammad. Safa da Marwa sunna ce ta ƙayyade sau nawa za ka yi, da ba wanda za ka fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abda'u ma ba da Allahu bi, bari fara da wani da shi Allah ya fara, shi ne ya fara kan Safa, ya gangaro zuwa ina? Zuwa Marwa. Ina da inda za ka sassarfa? Wannan duk sunna ce ta karantar da wannan.
Sannan ka je ka hau. Sau nawa za ka je? Saboda rukuni ne, rukuni na addinin Musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya dora wa ya karantar da al'umma, ya karantar da kace baka da duk wanda aka bai karantar ba kenan. Shi yasa ka zama dan Kala Kato, ka riƙe abinda ma katon malamin ka daga Oman ya koya maka. Malamin ka na Oman, daga can aka koya maka wannan. Ka riƙe wani kato kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau Allah tona wa Kala Kato asiri. Wasu duk ake hajji da kuke so yaso ne ga dama kai sau da ga dama kai shiru. Shi yasa suke yi da wando, ba za sa harami, saboda sa harami su ba dole ne a wajen su ba. Da annabi ne ya faɗa. Kai dan Kala Kato ya ci jaraba ya koya bani. Nawa ya samu?
Zero.
Mai kai da kunne ko mara kai da kunne? To an tunkari wanda rikici ba dole ba zai rigima da gidan shehu na rubuce ba a koma sai a ji rikici kana tona masa asiri. Daga cikin baƙi da suka halarci wannan taro akwai Alhaji Murtala Bashir Gwani, Tirwa Tirkin Biro da Change. Ina Gwani yake?
Wani.
A Gwani da miƙe tsaye, duk da cewa memba ne a majalisar mu. A Gwani ya miƙe tsaye.
Gashi nan yana kallon ka.
A ai ba ni nake so da gaishe ba, ni na san shi.
Yawwa.
A miƙe sosai da kyau. A takbir. Kun ga wannan Qur'ani yana tare a wurin.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai shi Qur'anin ba gundarin baki ba ne, akwai sharhi. Kun san akwai adarama da gundarin baki ne amma ba sharhi.
Kamar ni ke.
Irin adarama a musulma. Amma shi 313 labari ya sami ta hanya ingantacciya. Adaramomin Abuja suka ce kai akwai kaya a wurin. To kasuwa da kake, Allah ya sa mata albarka. Karatun Qur'ani da kake ta yi, Allah ya sa albarka. Allah ya sa adaramomi su koyi da kai, suna yin karatun Qur'ani kuma suna sana'a, kuma Allah ya sa wa sana'a su albarka.
Amin ya rabu.
Duk shekara yakan kawo mana ziyara, har tarawih, sallar tarawih da muke yakan kawo ziyara. Saboda haka memba ne majalisi a wannan majalisa. Majalisi a wannan majalisa. Kun san limamin na tarawih ba ma limamin dani. To amma shi 313 ba limamin dani ba ne, shi tun da aka asasa majalisar suka asasa shi. Shi yasa duk shekara majalisin ya ce lalle ya samu rana ɗaya ya ba majalisin ya zo ya yi tarawih. To kuma duk shekara yakan zo a buga tare da shi. Kuma mu saurara mu ji, dala ta murƙushe tilawar ko tilawar ce ta murƙushe dala, ko kuma suna ta bugawa ne ko ne ya gagara murƙushe ɗaya. Abin da muke so kenan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.